Ahadithu sihahun fi fadliha. Hadisai ingantattu sun zo sun bayyana falalar ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. To da wannan hadisin da waɗannan hadisan suna nuna mana ƙarshen Suratul Baqara yana da daraja. Faminha, daga cikin hadisan, ma akhrajahu Shaykhani an Ibn Mas'ud al-Badri, an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama: al-ayatan min akhir Suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu. Manzon Allah ya ce Suratul Baqara, to ayoyi biyun ƙarshen ta, Amanar Rasul, a duk dare in ka karanta su sun ishe ka. A duk dare ana son ka karanta wani ɓangare na Ƙur'ani. In baka samu wani ɓangare mai girma ba, ko ka karanta Suratul Isra da Suratul Zumari, kowane dare Annabi na karanta su. To in har abu ya kai abu, baka samu damar yin wani ɓangare na Ƙur'ani ba, baka sami yin Suratul Isra'i da Suratul Zumari ba, to ka karanta Amanar Rasulu. In ka karanta, sai aka ce sun isar maka game da wannan abin da ya kamata a ce ka yi tun farko. To jama'a, ku dubi irin wannan falala. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Dan haka jama'a, malaman Islamiyya a je a haddatar da yara tun kafin su kai. Malaman hadda a haddatar da matan aure tun kafin su kai, su ci albarkacin falala ta gari. Wa minha ma akhrajahu Muslim wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala: بينما جبريل قاعد إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع نقيضا من فوقه. Abla dan Abbasin ya ce manzon Allah wata rana, abin nan ya karbo daga wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika Jibril ya zo yana zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai sayyidina mala'ika Jibril sai ya ji an buɗe wata ƙofa da ƙarfi haka, sai ya ɗaga kanshi sama. Faƙala, sai ya ce: haza babun minas sama'i futihal yau. Wata ƙofa ce a sama aka buɗe a yau ɗin nan, aka buɗe ta, lam yuftah qattu illa al yau, tunda aka halicce ta sai yau aka buɗe ta. Fa nazala minhu malak, wani mala'ika ya sako ta cikin ta. Faqala: hadha malakun nazala ila al-ard. Yace dan haka ga mala'ikan ma ya sako nan duniya, lam yanzil qattu illa al-yau, mala'ikan bai taba sauka ƙasa ba sai yau. Fasallim, dan haka kai mai sallama, kai Annabi, ka ce mishi assalamu alaik. Wa qala: abshir bi nuraini utitahuma. Wannan mala'ikan ko kuma mala'ika Jibril sai ce dan haka ane maka albishir da wasu haske guda biyu da aka baka, lam yu'tahunna nabiyyun qablaka, wani annabi bai taba samun su ba kafin kai. Fatihatul Kitab wa khawatim Suratul Baqara. Farkon Alqur'ani shine Suratul Fatiha, ba annabin da ya taba samunta. Sannan sai kuma ƙarshen Suratul Baqara. Lan taqra bi harfin minhuma illa u'titaha. Ba abin da zaka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta Suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen Suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta Suratul Fatiha. To amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah, duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah.
Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, maiwa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta Amanar Rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya? Suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me suratul Fatiha. Ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka har ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wannan inda Madarijus Salikin ha?
Kusa da alwazin sama, sama hannunka sama ne.
Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi, mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi uku ake buga shi, da mujalladi biyu kalansu daban, mujalladi ɗaya kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus Sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyyah. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza, to ga na gaskiya nan. Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin suratul Fatiha ne. A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi, ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim, zaka ga sirrorin da ke cikin suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta suratul Fatiha ka roki Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane. Wa minha ma akhrajahu at-Tirmidhi bi isnadin hasanin an an-Nu'man ibn Bashir an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi alfai amin. Tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, Allah ya rubuta a cikin wani littafi, ko ya rubuta wani littafi kafin halittar sama da ƙasa da shekara 2000. Kafin halittar sama da ƙasa da shekara 2000 Allah ya rubuta. Anzala minhu ayataini khatama bihima suratal Baqara. Ga abin da Allah ya rubuta.
A cikin wannan littafin ya rubuta cewa akwai ayoyi guda biyu da zai saukar a cikin Alƙur'ani waɗanda da su zai cike Suratul Baqara. La yuqra'ani fi darin salasa layalin. Duk gidan da aka yi dare uku, aka kwana uku ana karanta Amanar Rasul, fala yaqrabaha shaytanu, shaytani ba zai kusanto gidan ba. To sai da Ibn al-Qayyim ya fassara waɗannan irin hadisan a cikin wancan littafin Zadul Ma'ad. To sai ka ce ka karanta kuma ga shaidan a gidanka, sai ce ɗayan abu biyu ne: ko baka karanta da yaƙini ba, ka karanta da shakka ne, don haka ba za ta ci ba. Ku kiyaye. Ko kuma ka karanta da yaƙini, to duk shaidancin da aka gani yanzu a gidan akwai shaidani ne na mutum, amma ba dai shaidanin aljani ba. In dai aka kwana uku ana Amanar Rasulu a gida, to shaidan ba zai sake kusanta gidan ba. Don aka samu shaidani a gidan, to ka zargi karatunka, mewa ba da yaƙini ka karanta ba. قال الترمذي، الترمذي يتي هذا حديث حسن غريب وصححه الحاكم على شرط مسلم. Wannan hadisi ne kyakkyawa. Wato kun ji falalolin waɗannan surori guda biyu, Suratul Fatiha da kuma ƙarshen Suratul Baqara, ko? To jama'a, wannan ya ishe mu fa. Ba ma buƙatar sai an ƙaro mana da mafarki, ba ma buƙatar sai an ka hadisan ƙarya. Waɗannan sun isa su baka falala, sun isa ka samu abin da kake so. Kar ka ɗauka sai an ka maka mustahilat, sai an ka maka abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Kar ka ɗauka sai an ce maka a cikin mafarki shehi sayyidi kaza a cikin ƙasar Misra ya ga kaza. Suka ce mani ita ma da bilmana mat. In ka dogara da mafarkai, ka kaɗe ka mutu.